Zama lafiya a Najeriya, ya kawo mana tsaro, ya kawo mana aminci. Yawwa, abu na gaba kuma, ɗan uwanmu musulmi da suke zirin Gaza, dole mu ci gaba da sasa addu'a. Suna buƙatan lalle lalle mu dage da addu'o'i, kuma addu'o'i suna tasiri sosai, sai dai suna cikin jarabawa sosai. Allah ta'ala muke roƙo ya kawo musu mafita. Kun ga yanzu wajen wata 7 kenan ana abu ɗaya, yaƙi a yi shi tsawon wata 7 ba tsagaita wuta ba. To ka san ba lamarin Ubangiji ne ba, mutanen nan da yanzu ba labarinsu. A wata 7 nan, yadda dai Isra'ila take da mugun ƙarfi, a wata 7 ya ci a ce an gama da yankin nan gaba ɗaya. So amma suna yi, kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah. Duk lokacin da suka kunna wuta domin su yi yaƙi, su kashe musulmi ko su kawo ƙarshen musulunci, shi kuma Allah sai ya kashe wuta. Yanzu ukubar da Allah yake musu a duniya, da 'ya'yansu yanzu yake musu ukuba. Yanzu 'ya'yansu ne ke yaƙansu, 'ya'yansu. Zanga-zangan nan yanzu da ake a Amerika ya isa yanzu su gane darasin wayannan yara. Yanzu kuma gashi ya kama su ake. Ƙasa fa da ake cewa ita ce uwar demokuraɗiyya, uwar human right kenan na duniya gaba ɗaya. To yanzu ga ƙasar ta tashi, yasa su da kansu ke cewa ina human right din? Amerika ba ta da bakin da za ta yi magana game da human right yanzu, tunda yanzu ga 'yan ƙasanta sun zo suna neman ra'ayinsu cewa mutanen Gaza suna da haƙƙin su rayu kamar yadda kowa zai rayu. To dama Allah idan ya tashi hukuma wani lokaci, wallahi baka san ta inda zai kawo maka ba. Wayannan mutanen da suka rena, nan gaba ma abin da za su yi sai ya fi haka, in dai ba su kawo ƙarshen wannan matsalar ba. Domin yanzu gashi Allah na musu uquba da 'ya'yansu sun fito sun musu tawaye. Haka aka yi ramanin manzo Allah. Ai tarihi ne ke maimaita kansa. Mutanen da suka yaƙi manzo Allah a da, musamman mutanen Ɗaifa, ba ku ga irin wulaƙanci na suka manzo Allah ba? Amma daga ƙarshe fa, da aka zo za a hallaka su, sai annabi ya ce, a ina fatan ƴaƴansu nan gaba ba za su bi tarbiyyarsu ba, za su taso mu tafi tare. Daga ƙarshe mutanen Ɗaif sun zo, ƴaƴansu suka taso suka riƙe addinin. Irin Abu Jahal ba ƙiyayyen da mai manzo Allah ba, amma ƙarshe ƴaƴansu kuma Allah ya ɗauko suka shiga cikin masu daga addini. To saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya mana sabati, ya ba su zaman lafiya, ya amintar da su. Kuma muna roƙon Allah ya ɗaura musulunci akan kafirci. Duk wato mummunan nufi da ake nufan musulmi da shi, Allah muke roƙo ya ruguza mummunan nufin nasu, ya mayar da shi kansu. Da haka Allah muke roƙo ya mana sabati.
Duk yadda kake ganin Amerika da Ingila da wasu ƙasashen duniya suna da ƙarfin tattalin arziki, a lahira ba zai musu amfanin komi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ula'ika hum waqudun nar. Allah ya ce waɗannan su ne makamashin wuta. In dai ba wanda ya musulunta a cikinsu ba, ku lura da wanda suke musulunta mana. Duk wanda ya musulunta a Amerika sai ga daban yake. Ko akwai manyan mawaka, akwai manyan 'yan duniya, yanzu sun karɓi musulunci, sun zama abin sha'awa. Ana ganewa? Za ku ga ana yawan sako wata mawaƙiya mai zaƙin murya, ba Amurkiya. Allah ya haska zuciyarta ta musulunta. Yanzu in tana karanta Alƙur'ani, malam, sai ka ɗauka ta riga mu shiga musulunci. Kuma su in sun musuluntan da gaske suke yi. Eh, yawa mu mutum nan yana tinƙaho, baban shi musulmi, kakan shi musulmi, amma bai iya kai kan shi sabbi. Kaga haihuwar shi a musulunci ba ta yi mashi rana ba. In dai wacce za ta ƙetaro daga inda ta ƙetaro ta zo ta wuce ka a karatu, kaga abin bai maka rana ba. Ba haka aka so ba. Wannan mawaƙiyar waƙe-waƙe take yi, tana yawo tsirara. Allah ya haska zuciyarta ta musulunta, sai ta zama daban. Muna ganewa? Akwai wani program da ake yi, matan musulmi suke yin sa, za su sai kaya da hijabi su tare wadda ba musulma ba akan hanya, su ce ko za ki gwada hijabi ke ga ko zai miki kyau. Ina ga kuna gani a wayoyinku ko mutanen sun iya da'awa. Ga ta ta taho tsirara, wata ma da guntun wando, wata ƙirji waje, wata daga ita sai rigar nono. Su ba ta kaya ta sa doguwar riga, ta sa lullubi, ta zama wani abu daban nan take ba tare da an matsa ba. Kai malam, babu inda aka mutunta mutum kamar musulunci, babu wannan wurin. To sai dai shi musulunci kyautar Allah ce.
Wanda Allah ya bashi sai ya karɓa ya gode wa Allah. Wanda Allah bai bashi ba, shikenan, kai baka iya bashi. Amma duk wanda ya shigo musulunci sai kaga ya zama daban. To waɗanda muke hange ƙasashen kafirai sun tara makami, sun tara arziki, Allah ta'ala ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce wa Allah, suka fanɗare wa dokokinsa, lan tugniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an. Dukiyan nan da suka tara, yawan 'ya'yansu da suke da shi, ba zai tsare musu komi ba, ba zai musu amfani ba a wurin Allah.
Wannan mun ji kenan, wannan kenan ko? Kaga yanzu wani ba zai zo ya ce shi a mushi ba saboda amma wa annabi Adam. Saboda shi annabi Adam Allah ne ya ce a masa, kuma daga nan kuma Allah bai ci gaba da cewa a yi masan ba. Na ɗan wannan lokacin aka yi masa kuma ya wuce. Kuma Allah ya haka ne don tajriba ga Iblis, kuma ta bayyana Iblis ya yin wannan sujuda. Da haka wannan sujuda da mala'iku suka wa annabi Adam, a zahiri annabi Adam suka wa, amma a haƙiƙanin abin Allah suka wa, domin Allah ne ya ce su yi. Domin biyayya da suka yi wa annabi Adam, sun wa waye biyayya? Allah suka kin biyayya ne Allah ya wa. Da haka idan sako ya zo ko na abu umarni na Allah gare ka ya biyo ta hannun wani, to karka ce ba za ka yi ba saboda shi. A'a, kai dan umarnin Allah ne. Ba za ka ce ba za ka yi ma wani kyauta ko taimako ba saboda shi, ka yi dan Allah ne ya ce a yi kyauta. Ba za ka yi zumunci da wani ba saboda wai shi, ka yi dan Allah ne ya ce a yi zumunci. Ba za ka yi ma wani sallama ba saboda kun samu saɓani, ka yi masa sallama saboda Allah ne ya ce a yi sallama, ba don halinsa ba. Kun bayanci abin da kyau? Kenan a sa'ad da ka ƙi yi, ba shi wannan mutumin ka saba mawa, ka saba mawa Allah ka saba mawa. So da dama mutane sukan yi wa Allah bore ba tare da sun sani ba. Da wani misali, Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, sanda yake da wani yaron gida ana ce mishi Mistah, a sanda aka yi wa Nana Aisha ƙazafi, shi Mistah yana cikin wayanda suka shiga layin wannan ƙazafin. Kuma Aisha yar Sayyidina Abubakar ne, bai kamata shi kuma yawa mai gidansa haka ba, ya shiga cikin masu ɓace wa yarsa. Da gaskiya ta bayyana, sai Abubakar ya ce, kai ɗin nan dai daga yau bani baka, kuma ciyar da kai da nake na fasa. Sai Allah ya saukar da aya ya ce, to saboda wa kake? Saboda shi kake? To idan har saboda ni kake, ka ci gaba. Yanzu zaka bashi ne ba dan saboda shi ba, sai dan saboda wa? Saboda Allah. An bayyana abin da kyau? To saboda haka so da dama akwai abubuwa na alheri da shedan zai tunzura mu, ya ce karmi wani kila taimako ne, watakila wani abu ne wanda yake da alaƙa da ta da'a, ya ce zan yi amma saboda Allah. An bayyance abin da kyau? To kai kuma a daidai wannan lokacin sai Allah ya taimake ka, sai Allah ya daga darajanka, sai Allah ya ma rahama, sai Allah ya karfafe ka. Ba za ka yi wani ba zai yi sharri ba, kai ma ka mayar mai da sharri, saboda mayar da sharri ba abin da yake jawowa sai sharri. Yasa da Allah ya ce idan an samu matsala tsakaninku, wala tastawi alhasanatu, sai ce wala sayyi'a, sai ce idfa billati hiya ahsan. Idan mutum ya ma bugage ba, to mummuna da kyakkyawa ba za su yi kyau ba, ba za su yi daidai ba. Amma kai idan ma mummuna, Allah ya ce kamar yadda alkhairi. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai a waye gari wanda yake kinka ka annahu waliyun hamim, sai ya dawo ya zama yana kaunanka ƙauna ta keke da keke, saboda ka mayan masa da alheri yayin da ya maka sharri. Menene tsammanin ka yin sharri ka mayan masa? Still dai an samu masharranta guda biyu, da masharranci na farko da masharranci na biyu. An bayanci abin da kyau? To shi yasa za mu ji a nan wannan yana bayyana mana irin sujuda da aka ce a yi wa annabi Adam. Wannan umarni ne daga Allah. Da Iblis ya yi dogon nazari, da sai ya gane cewa ba dan annabi Adam ya isa ba ne, sai dan Ubangiji ya isa. Allah da ya isa ne ya sa na maka. Daga nan shikenan Allah ya gane cewa ka girmama sa. Sai mas'ala ta gaba, sujudu abuwai Yusuf wa ikhwatihi li Yusuf. Sujudan da 'yan uwan Annabi Yusuf suka wa Annabi Yusuf. Shi ma wannan wani irin sujuda ne? Saboda ka sa anan 'yan biɗa sukan ɗauko rigima, sai su ce Annabi Yusuf ma an masa sujuda, dan an mana sai me? Shine cikin Suratu Yusuf aya ta 100 daidai, da Allah ya ce wa rafa'a abawaihi alal arshi, sai ce me? Wa kharru lahu sujada. Annabi Yusuf faɗi yayi, ya ɗora babansa akan kujera. Waye babansa? Annabi Yakub. Sai ya faɗi yawa baban sujuda. Wannan wace irin sujuda ce? Eh, sai ce kana sajada zalikal waqt. Wannan sujudan a wannan lokacin da Annabi Yusuf yawa babansa, fi shar'i min qablina, shari'an wanda ta gabata ne, ba shari'ar musulunci ba. A shari'ar Annabi Yusuf shi ya halatta masa ya haka. Kun fahimta? Amma a shari'ar Annabi Muhammadu ba a wa kowa sujuda sai Allah.